Silar Habib, babi na 15. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Nasir shine sunan saurayina na farko da silar haɗuwanmu ta samo asali ne daga alaƙar da ke tsakanina da ƙanwarsa, wacce ta zamto aminiya ƙwaya ɗaya ƙwal da nake da ita bayan 'yar uwata Yaya Halima. Lokacin dukanmu muna matakin sakandare, amma shi ya fi mu da shekara 4, don yana aji 6 mu kuma muna aji 2. Soyayyarmu ta ɗore har zuwa jami'a, ga inda shi ya tafi garin Sokoto, ga mu kuma muna Bayero da ke Kano. Wasu lokutan har makaranta yake bari don kawai ya kawo min ziyara, don bayan kammala sakandare bai samu makaranta da wuri ba, har sai da ya rage saura shekara ɗaya mu kammala sannan ya samu. Shi ya sa karatun namu yake tafiya a tare. Har yanzu muna tare, sai dai ba kamar lokaci baya ba, don tun kafin na fara aiki ya samu aikin police, kuma tun daga lokacin ne alaƙarmu ta fara sauya salo saboda wasu ɗabi'u da ban san shi da su ba. A baya baya shan taba, ga ina nufin wiwi, amma yanzu ta zame masa tamkar daman da ita ya taso. Tun yana ɓoye min har na kai ga sani ta dalilin yaron gidanmu da yake sanar da ni yana jin warinta a tare da shi idan ya zo. Dama kuma na jima ina jin wari, amma ban san na menene ba. Allah kuma bai sa na masa maganar ba har sai da al'amarin ya bayyana gare ni. Tun daga wannan maganar da na masa ne ya ɗan ɗauke ƙafa daga gare ni, sai ya shafe fiye da wata bai zo gurina ba, sai dai mu yi magana ta waya. Ga ita ɗin ma yana shafa sati bai kira ni ba. Bayan shaye-shaye da yake, sai na fahimci yana mu'amala da mata. Na fahimci hakan ne wani lokacin da ya zo gurina, ga Allah ya sa ya manta wayarsa, da yake ban taɓa yarda mu yi hira a cikin mota ba. Ban taɓa yarda mu yi hira a cikin mota ba, duk da ya fi son haka, sai dai na kai shi ƙaramin falonmu mu zauna. Har yau ban taɓa tayar masa da zancen kiransa da wata yarinya da ya yi saving lambar da Gwanda ta yi kafin ya zo ya karɓi wayarsa ba. Kuma wannan kiran ne ya sa na yi bincike cikin wayar, inda na ci karo da makamancin irin wannan sunayen, wanda na tabbatar da duk matan banza ne. Kuma ko da ya zo karɓar wayar, yanayinsa ya nuna firgita lokacin da ya ga Gwanda ta kira shi, har ma kuma na amsa. Bai min maganar ba, ni kuma har yau ban tayar masa da ita ba. Na so Nasir kamar me, amma lokaci guda ya canza min saboda ƙadangaren bariki. Hatta hirarmu ta waya sai da ya canza min, ta yadda ko da yaushe cikin nuna kwaɗayin jikina yake a fakaice, har ta kai yana yawan tsokana ta da yaushe zan waye. Bai san bana kallon hakan a matsayin wasa ba. Na san cewa da gaske yake. A rayuwata ina tsoron namiji mai shaye-shaye da kuma mai neman mata. Wannan dalili ya sa dole na ƙara nesanta kaina da shi, ta yadda haɗuwarmu take wuya sai dai a waya. Hakan ma ba duk lokacin da ya kira zan amsa masa ba, don na fahimci sha'awata yake ruɗarsa, saboda nan maganganunsa suke suka fi karkata. Bayan na gama karanta labarin Nasir ne kafin na gangara na kan Kebi, na mata alama da na ganta Ta hanyar aika mata da saƙo da haruffan jimami, wato sai ku dakace mu don jin labarin KB labari na gaba a cikin wannan littafin Silar Habib. Ku ci gaba da yin subscribing ta danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allahu zai isa gare ku. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.